Ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan magana ce fa ta Annabi Isa fa. Gashi nan kuma wallahi in ka tambaya, ko da a ce zaka tambaye dukkan wani fasto na duniya ka ce wannan magana waye, zai ce Annabi Isa ne. Abin da ya ce fa, ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jura a yanzu ba. Akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa. To wannan mai zuwan nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan a cikin wannan ayan, ya zo a cikin Gospel of John chapter 16 verse number 12 to 14, ya ce ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, ba za ku jura ba, amma akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai shirye da ku akan dukkan gaskiya, baya magana akan kansa. Za mu ga cewa Annabi Muhammad yake magana kansa. Za mu ga babu wani wanda zai zo a bayan Annabi Isa sai dai Annabi Muhammad. Gashi nan, idan kuma akwai wani wanda suke ganin cewar ba wannan a magana Annabi Isa da yake yi anan ba Annabi Muhammadu bane, to a fito mana da shi. Wani annabi ne ya zo bayan Annabi Isa? In dai fastoci suna bayanin cewar ai wannan da ya zo ai ba annabi ba, magana ake akan Annabi Muhammadu ba, to su kawo mana wani fasto ne, ma'ana wani annabi ne ya zo bayan Annabi Isa. Za mu ga babu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai zo bayan Annabi Isa. Kuma bayan haka mu je mu duba, ya zo a cikin kuma Old Testament, ya zo a cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 18. Wannan magana Allah ce a Bible, ga ta nan inda ba cire ba. Magana Allah ce a Bible inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, ma'ana inda Allah yake cewa zan tashi wani annabi daga cikin ‘yan uwansa kamar ka, zan sa kalamai na a cikin bakinsa, zai umarce su kamar yadda na umarce shi. Za mu ga cewa wannan ma tana nuni ne, ishara ce ga Annabi Muhammadu, zuwan Annabi Muhammadu. Shi ne ce zan tashi, ya zo a cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 18, yake cewa zan tashi wani annabi daga cikin yan uwansu kamar ka, zan sa kalamai na a cikin bakinsa, kuma zai ma'ana zai umarce su kamar da umarce shi. Za mu ga cewar gashi nan a cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 18. Babu wanda zai isa ya ce wannan ba maganar Allah ba ce, babu. Inda kuma fastan da zai fito ya ce wai ƙarya ne, wannan maganar ba a Bible bane, gashi nan ya je duba a cikin wannan ayat da muka kawo. Ko bai ma tsaya nan ba, sai mu ƙara zuwa gaba. Ya zo kuma a cikin Deuteronomy chapter 18 verse number 19, Bible yake cewa ma'ana duk wanda bai bi umarnin, ma'ana bai bi umarnin abinda wannan annabi ya faɗa, Allah zai karɓi haƙƙin wannan kalmar a gare shi. Ma'ana duk wanda bai bi umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa ba, ma'ana yake faɗa ba, to Allah ce zai karɓi wannan haƙƙin wannan abin a gare shi, ma'ana Allah zai masa azaba. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce, ya zo a cikin Suratul Nisa'i, Allah ce inna la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma'ana lalle Allah kuma liman yasha fa, lalle Allah baya gafara ga wanda ya shirka da shi, sai dai koma bayan abin da bai kai shirka ba, kuma shi ma liman ya sha'u, ga wanda ya so. To za mu ga cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ba da bishara zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga shi Annabi Isa fa bawa ne fa, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah, amma ba Allah bane, ba Allah bane. Ya kamata fastocin nan ku daina zaluntar wannan kiristocin, ku daina zaluntar kiristoci, kuna faɗa musu cewar Annabi Isa wai Allah ne. Ku daina faɗa masa, kuna zaluntar su ne. Shi da kansa ya ce bawa ne shi. Mu je mu duba irin maganganun da suka yi. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 13 verse number 16, yake cewa lalle lalle ina gaya muku, truly truly I say to you, yake gaya muku, yake cewa lalle bawa baya fin mai gidansa. Ma'ana bawa baya fin mai gidansa. Tambayar sa aka yi fa, bawa fa baya fin mai gidansa. Shi Annabi sai yake nuna kansa bawa ne fa, yake cewa bawa baya fin mai gidansa. Za mu ga cewa gashi nan wannan magana duk duniya ba fastan da ya isa ya ce wai wannan magana ba ta Annabi Isa ba ce, babu shi. Idan kuma da shi, ya zo nuna mana, ya zo ya ce mun ba shi bane nan. Wallahi duk fastan da ya nuna mun wannan ayar, ya ce wannan maganar da ya yi ya zo a cikin Gospel of John chapter 13 verse number 16, ya ce wannan ayar ba magana Annabi Isa ba ce, ya ce ba magana Annabi Isa ba ce, sai na koma Kirista. Wallahi wallahi sai na koma Kirista. Kawai ku zo ku ringa Annabi Isa gashi nan bawan Allah ne, bawan Allah ne, ku ringa cewar Annabi Isa Allah ne saboda Allah. Mu ƙara zuwa gaba, ya zo a cikin Gospel of John. Mu ƙara zuwa cikin Gospel of John, shi mu ƙara duba ga abin da faɗa ke. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 16, ya ƙara kawo bisharar Annabi Muhammad ƙarar shi ma a cikin wannan aya. Ga ta nan wannan a cikin wannan aya ta Bible, ya zo a cikin Gospel of John chapter 14 verse number 16, yake cewa zan roƙi Uba, Ya ba ku wanda zai, zan roƙi babana ya ba ku wanda zai zauna da ku har abada. Ma'ana Annabi Isa yake cewa zai roƙi Allah ya ba su wanda zai zauna da su har abada. Ma'ana wannan Annabi Isa yana magana ne a zamaninsa, iya mutanensa, lokacin da Allah Subhanahu Wataala ya aika shi, lokacin da Allah Subhanahu Wataala ya aika shi zuwa ga Bani Isra'ila. To shine yake wannan magana. Dama Allah Subhanahu Wataala ya ba mu labari a cikin Alqur'ani. Ya zo a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 49, Allah yake cewa rasulullah bani Isra'ila ne qaitukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum likay fa anfuku fi fayakun tayran bi iznillah wa ubri'u lakum al-abrasa bi idni wa nabbikum wa takulun wa ma tadakiruna fi buyutikum inna fi zalika la'atin lakum in kuntum mu'minin. Za mu ga aya ga ta nan karara, yake cewa ya zo musu daga aya daga wajen ubangijinsu. Kuma sannan a cikin aya yake cewa zai ba su imana, yana ba su labarin abin da suka ci a cikin cikinsu da kuma abin da suka tattala a gidansu. Kuma yana warkar da makaho, yana warkar da kuturu, kuma yana kirkira, yana creating bird, tsuntsu, ya lakaci ya busa tsuntsu ya tashi, bai kun ɗairan bi iznillah, ya kasance ya tashi da izinin Allah, ya zama tsuntsu kuma ya tashi da izinin Allah. Za mu ga cewar gashi nan, za mu ga cewar wannan bishara ce ta nuna cewar wannan magana ce ta nuna Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma sannan ba dan Allah ba ne. Amma a nan gurin, a cikin wannan ayar da na kawo, ya zo a cikin Gospel of John ɗin nan chapter 16, na chapter 14 verse number 16, na ce ya ce zai roki babansa, ma'ana Annabi Isa ba zai roki babansa ya ba su wanda zai zauna da su har abada. Wannan akan Bani Isra'ila kenan. To shikenan, ai a nan gurin ai baba, duk a Turanci inda aka ce "my father, my father", abin da ake nufi my father shine uba. To anan alhamdulillah sai mu duba mu gani, ba wai tana nufin Annabi Isa dan Allah ba ne dan ya ce my father. Idan pastor ya ce ko ya Annabi Isa ai gashi ai ya ce "I will pray to my father and give another counselor", will ba wai zai roƙi mahaifi ya ba wani wanda zai zauna da su har abada. To wallahi wala makareci ya zo ƙarya. Sai ku tambaye shi, sai ku ce masa, a to ai bayan haka din su ma ɗin kansu ya je ya koma cikin Book of Romans chapter 8 verse number 14. Bible ya ce duk wanda ruhin Ubangiji yake musu jagoranci su ake kira da 'yan Allah. Wato ana nufin kenan Yahuda bayan Allah ne kenan. Sannan mutanen da waɗanda ba ma Yahudawa ba, waɗanda suka imani da Allah, ana nufin su ma Allah ne. Sannan mu ma ana nufin 'yan Allah ne. Ai ba ka ake nufi ba. Ma'ana sai mu ƙara komawa ta aya, wannan aya fa ga ta amince, Book of Romans chapter 8 verse number 14, mana duk wanda ruhin Ubangiji yake musu jagoranci su ake kira da 'ya'yan Allah. To za mu ga cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, domin shi ma ya bi dokar Ubangiji yake yi, dokar Ubangiji yake yi, saboda ya faɗa a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of John chapter 30, chapter 5 verse number 30, yake cewa baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko sa, sannan hukuncinsa hukuncin adalci. Za mu ga cewa fa ya ce baya iya yin komai da umarnin kansa sai da umarnin wanda ya aiko sa, kuma hukuncinsa hukuncin adalci yake, ma'ana baya karawa baya ragewa, sai abin da Allah Subhanahu wataala ce faɗa ki ba. Za mu ga cewar hukuncinsa hukuncin adalci ne. To sai mu koma kuma a maganar, ya zo a cikin Gospel of John, ya zo a cikin Gospel of John chapter 20 verse number 16. Ya zo a cikin Gospel of John chapter 20 verse number 16, Annabi Isa yake cewa kada ki riƙe ni. Maryam Magadaliya ce, yana magana ta wata mace da ake cewa ta Maryam, yake cewa Maryam, kada ki riƙe ni, zan tafi wajen ubana kuma ubanku, ma'ana babana kuma babanku, Allah na kuma Allahnku. To an ce shi dan Allah ne, gashi da bakinsa Annabi Isa ya ce "Do not hold me", ya ce kada ki riƙe ni, zan tafi wajen babana kuma babanku kuma Allah na Allahnku. Za mu ga cewa duk wanda ya buɗe baki ya ce Annabi Isa dan Allah ne, ma'ana munafiki ne kowaye shi. Duk faston da ya ce Annabi Isa dan Allah ne munafiki, domin ya ƙaryata annabtar Annabi Isa da Allah ya bashi, ya ƙaryata, domin Allah Subhanahu wata'ala baya da ɗa. Allah faɗa a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin Suratul Maryama chapter 19 verse number 35, Allah yake cewa ma kana la an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ma'ana ya zo a cikin Alƙur'ani chapter 19 verse number 35, yake cewa ma kana la an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ma'ana bai kamata daga Allah ya riƙe ɗa ba. Allah idan zai yi zai abu zai ce kun, kasance kawai, kasance. Zai lamari nashi kawai, kasance ya kasance kawai, abin yayi biyayya ya kasance. Domin Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Mun yadda da cewa Annabi Isa annabin Allah ne mu a Musulunci. Duk wanda bai ma yadda imani da Annabi Isa ba, Alƙur'an ba musulmi ba ne, ba cikakken musulmi ba ne.
Bai cika cikakken musulmi duk wanda bai iman da Annabi Isa. Dan haka Annabi Isa ba dan Allah bane. Gashi nan a cikin wannan aya, ya zo a cikin Gospel of John chapter 20 verse number 16, yake cewa, "Do not hold me," yake cewa kada ki riƙe ni, zan tafi wajen ubana kuma ubanku, Allah na Allahnku. To za mu ga cewar shi ma ya ce musu ai zai tafi wajen mahaifinsa kuma mahaifinsu, kuma Allahn shi kuma Allahnsu. To za mu ga cewar Annabi Isa ba dan Allah bane, domin su ma ga inda ayar da yake cewa su ba 'ya'yan Allah ne, ma'ana ya kira su 'ya'yan Allah, kuma magana a bakin mai tafi daɗi. A duba a cikin wannan ayar da na kawo, ga ta nan a cikin Gospel of John chapter 20 verse number 16. Kuma kai ba a tsaya iya nan ba ma, mu je mu koma shi ma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, shi ma an ce masa dan Allah ne. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam shi ma an ce masa dan Allah ne. To ya za a ce? Wallahi da na bi isnadi, da muka bi isnadi, wanda fi cancanta ma a ce masa dan Allah ne, wallahi Annabi Adamu shi ne ya fi cancanta da a kira sa dan Allah. A in ma za a ce fa, in za a ce, to Annabi Adam ne cancanta a ce masa dan Allah, ba Annabi Isa ba. Domin shi Annabi Isa ai mace ce ta haife shi. Shi kuma Annabi Isa, Annabi Isa mace ta haife shi. Shi kuma Annabi Adam ai ba mace bace ta haife shi. Hasali ma kashin jikinsa aka cire aka haifi macen ma. To idan ka bi isnadi tun daga wani da ka je ka duba, ya zo a cikin Book of Luke, ya zo a cikin Book of Luke chapter 3 verse number 23 to 38. Ma'ana idan ka bi isnadi zaka ji an ce wane daga wane, wane daga wane, wane daga wane, har ka je kan Annabi Isa, wane dan wane, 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 har ka je kan Annabi Adam nake nufi, har ka je kan Annabi Adam, zaka ji an ce Annabi Adam dan Allah ne. In ka bi isnadi zaka ji an ce Annabi Adam dan Allah ne. Shi kuma Annabi Isa baya da kyakkyawan isnadin nan a Bible, baya da kyakkyawan kaf ɗin Bible, baya da kyakkyawan isnadi, isnadin da ya kai isnadin Annabi Adam wanda ya tike da shi a ce masa dan Allah ne, babu. Ka je ka duba a cikin wannan Book of Luke chapter 3 verse number 23 to 38, zaka ji abin da aka ce wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, har lokacin da aka je kan Annabi Anushu, aka ce Annabi Anushu dan Annabi Shitu ne. Sannan kuma aka ce Annabi Shitu dan Annabi Adam ne. Shi kuma Annabi Adam aka ce shi kuma dan Allah ne. To kaga kyakkyawan isnadi. To amma za ga saboda ɓoye gaskiya suna ɓoye wani abu, ba za ka taɓa ganin fasto ya fito ya ce Annabi Adam dan Allah bane, sai dai ka ji ya ce Annabi Isa dan Allah ne. Dalili ne saboda ana so a yaurar da mutane a ka hankali, a karkatar da mutane hankali, a riƙe Annabi Isa dan Allah ne. Domin Annabi Isa ba dan Allah bane, Annabi Adam ma ba dan Allah bane. Allah baya da ɗa, Allah ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, ma'ana bai haifa ba haife shi ba, kuma wani abu bai kama da shi ba. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce waye Allah? Ma'ana a saboda akwai da in ka duba akwai alloli da dama, ko da azumin ma ga su nan, za ga wasu shanu ma suke bautawa. Aka tambayi sai na Rasulullah, sai na Rasulullah yana faɗa ya ce Allah subhanahu wataala ce, ya Rasulullah, gaya musu qul huwallahu ahad, gaya musu Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da bukatu, lam yalid, Allah bai haifa, wa lam yulad, kuma a shi ba, lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma wani abu bai kama da shi ba. Za mu ga cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba dan Allah bane, kuma ma'ana Annabi Adam ba dan Allah bane. Allah ɗaya ne, wahdahu la sharika lahu, huwa khaliqul makhluqati, shine ma'ana wanda ya halicci ma'ana halittu baki ɗaya, rabbil alamin ne. To amma za mu ga cewa duk wanda ya ce Annabi Isa dan Allah ne, mala ya yaudare ka. In dai kana Kirista ya ce ma Annabi Isa dan Allah ne, in dai kaka wannan abu da muka ka kawo, za ka ga cewa mun kawo hujjoji da dama, kuma ka je ka bincika ga wannan shine.